A halin yanzu wasu bayanai sun tabbatar da cewa Muhammad Bazoum ba ɗan ƙasar Nijar ba ne, wanda masu binciken ƙwaƙwaf suka tabbatar da wasu bidiyoyi da tsohon shugaban ƙasan ya yi a lokacin da suka gabata, wanda yake cewa idan rigima ta yi rigima zai iya tserewa daga cikin ƙasar ma, wato zai koma ainihin ƙasar shi mahaifa. Sai ku zamna tsaf domin jin yadda al'amuran suke tafiya, kuma abubuwan suna ƙoƙarin haifar da sabuwar matsala a harkokin zamantakewa na yau da kullum, musamman a harkokin da ake ƙoƙarin gurfanar da shi tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a cikin kotu. Sai ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabuwar ɗauka. A sha kallo lafiya.
To madalla, yanzu kuma bari mu je wato makwabciya jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar alkalai ta ƙasar wato Saman ta yi kira ga mambobinta da su gaggauta ficewa daga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar wato Coldef. Ƙungiyar ta yi wannan kiran ne domin mai da martani ga kalaman da shugaban hukumar ta Coldef ya yi. Tun farko dai shugaban hukumar ya ce za su karɓi shari'o'in da ke gaban kotunan ƙasar waɗanda suka shafi cin hanci da rashawa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwa ce da ƙungiyar ta karanto gaban manema labarai, ta kira ga magoya bayanta mambobin hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa Kwaldef to su tattara nasu ya nasu su fice daga wannan hukuma ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda Musa Muhammad, mamba a ƙungiyar, yake cewa.
Muna kira ga alkalai waɗanda suke can cikin wannan hukuma Kwaldef, kuma mambobi na wannan ƙungiya ta Saman, da su yi ƙoƙari su gaggauta yin marabus daga cikin wannan ƙungiya, saboda kal a kafa tarihi da su, kasancewa wannan ƙungiya ta yi suna akan katsalanda cikin ɓangaren shari'a.
To ko me ya zahi shi ba wuta ba har ya kai ƙungiyar ta alƙalai ɗaukar irin wannan mataki? Musa Muhammad ya ci gaba yana cewa.
Maganganun da shugaban wannan hukuma mai yaƙi da cin hanci da rashawa wadda ake cema Kwaldef ya yi nan kwana 3 da suka wuce, maganganu ne waɗanda marasa tushe da ya yi, inda yake nuna cewa suna da aniya su amso kes-kes waɗanda suke gaban kotuna na Nijar don su sa su hannun wannan hukuma. Wannan magana ce wadda take idan aka aiwatar da ita tana ɗauke da haɗurra masu yawa, kuma za ta kaɗa 'yan ƙasar Nijar cikin tsaka ba wuya dangance da abin da ya shahi ɓangaren shari'a.
Ko baya ga wannan, inji magatakarda na biyu na wannan ƙungiya Nani Soli Abubakar Siddiqu, bai dace ba a samu alƙalai cikin harkar taka doka, kamar yadda ƙungiyar lauyoyi ta sanar cewa ana hana su biyar mutanen da suke karewa.
Ƙungiyar lauyoyi ta Nijar Baro sun yi sanarwa inda suka yi Allah wadai da abin da ake, inda suka nuna rashin yin daɗin su saboda ba a ba su dama a matsayin su na lauyoyi su halarci kwastomomin su gaban Kwaldef. To kai kuma juju wanda kai kayi rantsuwa a lokacin da zaka fara aiki, kayi rantsuwa cewa zaka kare doka, to bata kamata ba a ce kuma an same ka cikin irin waɗannan abubuwa wanda za a zo a murɗe doka kuma a ce an samu juji cikin wannan.
Kawar da wariya da son rai a yaƙi da cin hanci da rashawa na daga cikin abubuwan da shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya ma 'yan ƙasa alkawali, wanda a kowane lokaci ke nanata aniyar shi ta sakarwa hukumar mara ta yi aiki ba tare da shi ko wani sun yi mata katsalandan cikin al'amuran ba.
Daure ma gindi ka dawo da shi kan ce shi dan Nijar ne Bazoum.
Cima Ila Isufu, BBC Hausa daga
Kowa ya san kokowa ta, kuma cikin conference ma ya faɗi, ya ce shi ba dan Nijar ba ne.
Nous sommes une communauté d'Arabes venus de Libye.
Les Ouled Slimane.
Les Ouled Slimane.
Ya ce in ta lalace ma zai gudu. Wannan lokacin ana neman sulhu, ana ɗaukaka mutanen ƙwarai, ashe ku ne maƙiyan Nijar ma na gaskiya. Yanzu da ta kagare ku cewa an ce ba su yi muku adalci ba, su yi kaza ba, ashe ku na za ku kashe Nijar. To abin da ka san sani, ita Difa nawa na ka bara ta shingana, Tilaberi nawa na ka bara ta shingana, ita Bolere dai shi an san deja shi na adda minister ta finance. Shi yasa kuke tatsan mutane kamar yadda kuka so ko ta dole dole ba ku saki arziki cikin ƙasa ba, amma ala dole 'yan Nijar suna hita ƙasar waje su nemo arziki, kuma har yau kuna baya gare su, su gare su za ku samu kuɗin da za ku biya ma'aikatan ku. Wani irin mutane na wai da Allah ina kuke wai? Wai ku wani irin mutane na cikin mutane? Shi wanga da yake kuka cewa wai an cuci Nijar, an cuci Nijar, Allah kai Allah ɗaya muku albarka. Akwai wanda ya cuci Nijar irin ku? Sanda kuke zage-zagen Mali, waye shiga waye muku magana? Mu yasa magoya bayan ku wanda suke nan suna harnaka a yanzu ba su ce dan me yasa kuke wannan abin ba? Sun taɓa wannan tare ku su ce bai kamata ku shiga abin da bai dame ku ba. In Nijar za ku yi ma aiki, wallahi ilimin ku ma Allah ya ɗebe mai albarka, dan ba wani bai da wani ilimi na amfani.
Tunda Macron ne abin da yake so, tunda Mali akwai wurin da ya yi ko ina zinariya, saboda a lokacin da sarki Keta ko wani na cikin su can sama saman nan ya tahi zuwa Saudiya, shine wanda ya sa duniya gaba ɗaya sai da zinariya ta kwaɗe a farashi. Tura suka yi neman wannan wurin, ya meme film wanda aka yi realize bisa da wannan wurin. Suka yi nema, suka nema, sai suka gano ai Mali ne maharin wannan matsi na Kidal, wanda yankin shi shine ya shigo a Jado a Niger, wanda yankin shi shine ya shigo a Barkata da nan cikin Libya, inda Gaddafi ya ta ɗiba zinariya ya gina ƙasar shi. Yankin shi shine a inda ya shigo cikin Algeria, inda Alger da kanta ta sa gidan ta ruwa wannan wurin, kuma eliko na ga aiki da H24 wurin nan, ko ganin ka aka yi sai an kashe ka, saboda wuri ne mai ɗibe da akbar zinariya. Ita ce Couche d'Or wadda ta ratsa tsakanin Niger da Mali da Libya da Chad da abu gashi ita da suna Libya. Wa'anga ƙasashe duka Roche guda ne ya fasa su, kuma Couche d'Or ake ce ma wannan wurin. Zinariya ce tsagoranta a nan wurin. Kanta ne ake ta wannan kokowar. Kanta ne Faransa ta maida ku bayu, tana tura ku yadda ta ga dama, ita sai ta samu dai ta cin wannan burin nata. Sanda tura suka gano wannan wurin, wannan shugaban wanda aka taɓa yi a Afirka wanda ya sa zinariya sai da farashin ta ya sauka a duniya, ya har ta raƙuma, sandar da aka kora raƙuma wallahi da zinariya ne. Nan Masar ya biyo maharin zinariya ta sauka duka a duniya, za shi ta aiki haji.
Oui, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan da yan TikTok kuna lafiya. To, yanzu dai kuna ji wannan bidiyo, 'yan uwana, kuna ji wannan bidiyo, kuna jin ta yadda yake gai. Yace shi ba dan Nijar na ba fa, shi Bazoum ba dan Nijar na ba. Na daga Libya zo nan, kuma shi Walid Suleiman ne. To, mu da muka san Walid Suleiman, abun da ake ce ma Walid Suleiman kenan na Sabahana. Shi ainihin shi ma na Sabahana, ba ma ɗan Nijar na ba, amma kuna ta magunguna ku ce ai shi da kanshi ya ce shi ba ɗan Nijar na ba. Eh, ai dama dama ya ce shi ba ɗan Nijar na ba. Wane ne ya sa kuka bar shi tun shi na ƙarami ya shigo cikin Nijar, ya yi karatu, ya yi komi, har ma ya yi karatu ya zama minister, ya zama premier minister, har minister ya zama. To lokacin nan dan me ba ku ce ai Bazoum ba ɗan ƙasa ba ne? Ya kamata lokacin da zai shiga Niger, tun yana ƙaramin shi aka kawo shi Niger, baban shi nan ya kawo shi, ma'aifan shi nan suka kawo shi. Lokacin nan mu ba a ehe mu ba. Ai yanzu ku dare ma ya muku, dare ya muku ma wallahi, saboda ku kuna gayi kuna cewa shi da kanshi ya ce eh ba ɗan ƙasa bane, kuma cikin ƙasar Niger na yayi karatu har ya zama minister.
Cani ma da kuka ce a Cani dan Nijar na, shi ma ba dan Nijar na ba. Ka tai ku tambayi Cani, ni duka Bazoum da Cani, amma duk ɗaya a wajena. Amma zaman ga da nake yanzu na haison Cani, ni Cani ina son shi kamar mi, amma shi ma Cani ba dan Nijar na ba.
Wato makwabciya Ƙungiyar alƙalai ta ƙasar wato Saman ta yi kira ga mambobinta su gaggauta ficewa daga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar wato Coldef.
Ku tai ku tambaye shi Cani. Dan Burkina Faso ne. Eh, dan Burkina ne Cani da kanshi da kuke cewa Cani na Nijar na dan Burkina ne.
Ƙungiyar ta yi wannan kiran ne domin mai da martani ga kalaman da shugaban hukumar ta Coldef ya yi. Tun farko dai shugaban hukumar ya ce za su karɓi shari'o'in da ke gaban kotunan ƙasar waɗanda suka shafi cin hanci da rashawa.
Lokacin nan uban shi nan ne ya kawo shi Nijar, baban shi Cani nan ya kawo shi Nijar.
Ga rahoton
Lokacin nan baban shi na aiki cikin Nijar, ya kawo shi suna ƙaramin nan, shi ma ya sa shi makaranta lakwal ya zama komai wanda abin da ya zama.
A cikin wata sanarwa ce da ƙungiyar ta karanto gaban manema labarai ta kira ga magoya bayanta mambobin hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa Kwaldef tattara nasu nasu su fice daga wannan hukuma ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda Musa Muhammad mamba a ƙungiyar yake cewa.
Kenan Cani da Bazoum duka ba nan Nijar na ba. Ku bar ba kan wahala. Eh, Cani shi ba ɗan Nijar ba ne, kuma shi Bazoum na Sabahana. Wulad Suleiman, duk wanda ya ce muku Wulad Suleiman kenan shi cikakken Libi ne, dan Libi ne kuma Sabaha.
Muna kira ga alkalai waɗanda suke can cikin wannan hukuma Kwaldef kuma mambobi na wannan ƙungiya ta Saman da su yi ƙoƙari su gaggauta yin marabus daga cikin wannan ƙungiya, saboda kal a kafa tarihi da su kasancewa wannan ƙungiya ta yi suna akan katsalanda cikin ɓangaren shari'a.
Eh, kenan ku zan ganewa kuna ganewa. Kuna ce ai Bazoum kaza, Bazoum kaza.
To ko me ya zahi shi ba wuta ba har ya kai ƙungiyar ta alƙalai ɗaukar irin wannan mataki? Musa Muhammad ya ci gaba yana cewa.
Maganganun da shugaban wannan hukuma mai yaƙi da cin hanci da rashawa wadda ake cema Kwaldef ya yi nan kwana 3 da suka wuce. Maganganu ne waɗanda marasa tushe da ya yi inda yake nuna cewa suna da aniya su amso kes-kes waɗanda suke gaban kotuna na Nijar don su sa su hannun wannan hukuma. Wannan magana ce wadda take idan aka aiwatar da ita tana ɗauke da haɗurra masu yawa, kuma za ta kaɗa 'yan ƙasar Nijar cikin tsaka ba wuya dangance da abin da ya shahi ɓangaren shari'a.
Ko baya ga wannan, inji magatakarda na biyu na wannan ƙungiya Nani Soli Abubakar Siddiqu, bai dace ba a samu alƙalai cikin harkar taka doka kamar yadda ƙungiyar lauyoyi ta sanar cewa ana hana su biyar mutanen da suke karewa.
Ƙungiyar lauyoyi ta Nijar Baro sun yi sanarwa inda suka yi Allah wadai da abin da ake, inda suka nuna rashin jin daɗin su saboda ba a ba su dama a matsayin su na lauyoyi su halarci kwastomomin su gaban Kwaldef. To kai kuma juju wanda kai kayi rantsuwa a lokacin da zaka fara aiki, kayi rantsuwa cewa zaka kare doka, to bata kamata ba a ce kuma an same ka cikin irin waɗannan abubuwa wanda za a zo a murɗe doka kuma a ce an samu juju cikin wannan.
Kawar da wariya da son rai a yaƙi da cin hanci da rashawa na daga cikin abubuwan da shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya ma 'yan ƙasa alƙawali, wanda a kowane lokaci ke nanata aniyar shi ta sakarwa hukumar mara ta yi aiki ba tare da shi ko wani sun yi mata katsalandan cikin al'amuranta ba. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa daga Maradi.